Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Assalamu alaikum. Matar yaya.
Wa alaikum salam. Yar gidan yaya.
Ya gidan?
Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Yaya yana nan kuwa? Allah isa da yana nan, dan na duba gate ban ga motar shi ba.
To baya nan.
Ko da kin ɓoye shi a wani wajen, ki gaya min gaskiya.
Wallahi baya nan. Ba zan faɗa miki inda yake.
To ai shi kenan, dama Umma ce ta aiko ni wajen shi.
Ai na ɗauka da kika shigo baki ga motar shi ba za ki iya komawa. Saboda dama ni ba gurin kike zuwa ba, gurin yaya kike zuwa. Ni ban san me yasa ba. Gidan yayan zaki.
A'a, me yayi zafi haka?
To ai kin ga na riga na rantse miki, sai ki zauna. Ki zauna har sai lokacin da ya shigo gida.
A'a, ba zan zauna ba ma, tafiya zan yi.
To sai ki tafi, daman ba gurin na kika zo ba, kiya zuwa gurina. Sai ki tafi. Ki ce ina gaida Umma.
Sai an jima.
Sai an jima.
Shigo ma. Ina sai ka ce ba uban gidan naka. Ai gidan ka ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina yini?
An wuni lafiya? Gida.
Albishirinki. Albishirinki.
Korin.
Abdul, ga mutum yawa.
Na'am.
Ana take tana jin waƙoƙinka.
Allah.
Ba.
Allah sarki.
Ba wannan kai.
Ai wani zubin ga fa aikin da ya kamata ta yi fa sai mu ta rigima da ita kawai Abdul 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 na ce to ko Abdul ɗin nan dai.
To, ai ya kamata a dinga.
Shi ne Abdul ɗin?
Ba komai.
Ina yi.
Lafiya lau.
Bari in tashi in kawo mishi ruwa ko?
Sai nake dan takura shi ne. Wallahi kwamiti mai ne shi.
Wallahi, wallahi.
Na ce da yau ne ya zo ya gama duniya su gaisa tashi da yi.
To,
Yanzu ko ruwa ba zai sha ba?
Sai mun tafi. A bari sha ba.
na gode, na gode.
Bari sha ba wallahi.
Ka gaida gida.
Wallahi bari sha. Wallahi bari sha. Kai.
Amma fa gayan nan ya haɗu.
Sai dai ki mutu.
Allah, Allah ya isa Abdul.
Ina Habibu?
Ina ciki.
To ai mafi kyautuwa idan ka kwankwasa gida mai gida ya fito ba matar gida ba. Wannan ai kuskure ne babba.
Kai. Wow. Shi yasa nake so in zauna da mai ilimi. Kaga kuma dan ƙaru da kai. Ka zauna, zan je gaya mishi.
Shikenan. Ki je ki gaya mai ki ce mai na zo.
Bismillah. Ta ce min gashi nan zuwa ka zauna.
To na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wai kam baya ne ne? Na ji shiru.
Yawwa, kin shiga kin fito ko sai ya gama jamun aji sannan zai fito in gan shi.
Mene damuwanka da sai ya fito? Ka san dai yana cikin gidan nan zai fito ko shi yake da kai. Amma bari in kawo maka, fara kawo maka abinci.
Ki ba shi haƙuri in kin shiga. Ki ce ina jira. Ya na ga kina ta fitowa da kayan abinci. Ai shi ya kamata a ce ya zo mun zauna mun ci wannan abincin tare da shi.
Shi ya ce na fara kawo maka tukunna ka fara ci.
Habib kenan.
To, me za ka fara ci a gurin nan?
Ah, ya komai ci nake ba abin da ba na ci.
To, tun da ku kaga mawaƙa ne za ku san abu mai sanyi.
Haka ne?
Eh? Haka ne.
Na gode. Zan so dai a ce tare da shi muke cin abincin nan.
An ci godiya.
Allah da mafi kyautu ya zo mu ci abincin nan tare.
Kana ɓata mana. Wallahi kana ɓata mana. Hau. Na gama rufewa fa.
Kafa ki zuwa da yawa ya isa fa.
Aha.
Na ci abinci kamun na zo sai da kamun na zo da na biya ta gidan Hajiya na ci abinci.
Da dage ne ma girki ka ce ma.
Dan ma kana akan ma na ce ba zan ci ba ne ranki ya ɓaci ran shi ya ɓaci in ƙara wani laifin akan wani. Shine.
Wani ran shi ya ɓaci, raina dai ya ɓaci tun da ni na sha wahala mai girki.
Abin ya gori sai kenan. A kuke.
Amma nan.
Mu fita mu nemo mu kawo muku ku girka kuma mu zo a mana gori.
Gani? Ni da ma ni aka bari ma in fita in nemo, in ya so shi kuma sai ya zauna ya aikin gida.
San na ci abinci a gidan Hajiya kamun na ƙaraso nan.
To bari in bakka ka gama cin abincinka sannan sai na dawo mu yi magana.
Shikenan. Shikenan. Amma da Allah idan kin shiga, ki shaƙo min shi ko da gilanki ne ki kawo min shi.
Ina ɓata min rai.
Wannan irin al'amari ne. Mutum ya tafi shi da kai haka, abokinka, amininka, sai wai matar shi ta take ƙoƙarin ta shirya ku. Habib kenan. Baban zuciya. Wallahi abincin nan ni dai kar. Ni fa abincin nan ma dan kan na ci ne ranta ya ɓaci in ƙara wani laifin. Amma magana ta gaskiya a ƙoshe nake. A yanzu da ya ƙi fitowa gashi an bar ni kaɗai ina ta cin abinci.
Oh, har yanzu baka gama ba?
Wallahi.
To bari in ƙyale ka. In ka gama na dawo. Amma ina so ka ara min wayanka saboda in ji sababbin waƙoƙinka da ina ce da akwai.
Akwai, kuma na tabbatar da cewa za ki ji daɗin su.
Bari in je in ka gama sai na dawo.
Okay. Da Allah idan kin shiga ki gaya mai yi sauri fito domin wallahi na so gajiya.
Bari dai ka gama. In ya so in ya dawo sai in faɗa maka gaskiyar abin da ke faru.
Matar abokina a gida ta kira ni ban zato ba, to ashe nufin ta cuta ki sani Allah yana ganin ki, shi ne yake da sakayya cuta ba za ni yi ba. Inna lillahi Allahu wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi Allahu wa inna ilaihi raji'un.
Ka san abokin ka yayi tafiya na jira shi ban gane ba. To ashe ku dole ne za ni kira ko da ba za ka zo ba. Yau za ka san akwai sharri ko ina ba za ka je ba. Na so ka gane tarkon haɗari ka shigo ina jiran ka. A cikin rufin asiri na kira kuma babu mai ganin ka. Komai na ce ina so haka za ka yi ko babu sanka. In har ka ce gudu za ka yi ko ina ba za ka je ba. Ka san abokin ka yayi tafiya na jira shi ban gane ba. To ashe ku dole ne za ni kira ko da ba za ka zo ba. Yau za ka san akwai sharri ko ina ba za ka je ba.
Na so ki gane cuta masani Allah yana ganin ki, to ashe nufin ki ni ban da sani hakanan nake ganin ki. Komai nake ina yin nazari na guje irin halin ki, ko da za ki min sharri ki sani ba za ni yo ba.
Ka san abokin ka yayi tafiya na jira shi ban gane ba. To ashe ku dole ne za ni kira ko da ba za ka zo ba. Yau za ka san akwai sharri ko ina ba za ka je ba. Ka san kiran ka ne amma ba kai mun wa'azi ba. Ko ashe sani na Allah ilimi a ganin ka ban sani ba. Ni zan kira ka wai har kai
Kike so in yi cin amana, to ashe abin da Allah ya hana in na yi shi kuskure ne. Allah kana gani za a yi min sharri ka ceci raina. Tsoronka ya hana in yi abin da ta ce na ceci kaina.
Ka san abokinka yayi tafiya na jira shi ban gane ba. To ashe ku dole ne za ni kira ko da ba za ka zo ba. Yau za ka san akwai sharri ko ina ba za ka je ba.
Inna lillahi Allahu wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi Allahu wa inna ilaihi raji'un.
Ina za ka je? Bari in faɗa maka ga cikin lamari. Mai gidan nan baya nan. Ya yi tafiya ya je Lagos, nan da sati ɗaya zai dawo. Daga yanzu kai ne mai gidan nan.
Amma to dan Allah menene wannan? Ya za ki zo ki ajiye ni ki kawo min abinci in ci, ki shiga ki ce min yana ciki, ki ƙara dawowa ki ce min kaza ki ce min kaza. Kin san baya na ai sai ki bar ni in yi tafiya ta ko?
Tun ranar da kuka zo da mai gidan nan ka zo ka gaida ni. Tun lokacin na ji duk duniya ba wanda nake ƙauna nake so irin ka. Na ji
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ki daina faɗin wannan magana. Ke fa matar aure ce.
Eh?
Igiya uku ce ta aure fa akan ki. Ya za ki dinga gaya min irin wannan kalaman? Ni fa abokin mijinki ne fa.
Eh, na san ni mata aure ce kuma abokinka nake aure. Ai na san da haka nace kuma ina son ka. Kuma nake so mai halaka da kai.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Wallahi ba zai yiwu.
To ai baka san wani abu ba, wannan gidan da ka shigo, ka shigo shi kenan sai ana gobe mai gidan nan zai dawo ko ranar da safe zaka bar gidan nan.
Menene?
Waye?
Habib, Ayuba mai wanki ne.
Lafiya?
Wanki na zo karɓa.
Bai taru ba. Ka bari gobe ka dawo.
To, yana nan ko ya fita?
Na ce maka baya nan.
Sai an jima.
Gama da yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma kai ba ƙaramin tsoro ba ne.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waye?
Wallahi wani mai wankin shi ne ma, ɗaukan mauni ne.
Fatima me haka? Dan Allah ki bar ni in tafi gida mana.
Gida a wannan daren. Idan ka ga ka bar nan to in tabbatar maka mai gidan nan ne ya dawo. To shi ne da safe zan maka cikin out. Ka fita.
Fatima ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah.
Aha, idan ban ji tsoron Allah ba kai zan ji tsoro ne?
Ina ganin Fatima bedroom ɗinki bai dace da in zauna a ciki ba. Ya kamata mu koma falo.
Nan shi ya dace da kai ka zauna. Tun da ka shigo nan ka riga ka shigo kenan. Saboda duk abin da nake so ko kana so ko ba ka so dole sai ka yi shi.
Ya zan yi da ke Fatima? Yanzu gashi ta ni da ke ba wanda ya sallah. Gashi kuma dare ya yi sosai.
Aha, ga toilet ne.
Ka shiga kai alolanka, daga nan kai wanka, in yaso zan kawo maka riga barci. Ni kuma zan je falo in yi sallah.
Ni ina ganin da ki bani in je falo zan fi samun natsuwa a nan.
To, in ka ga ka fita daga gidan nan, to duk abin da nake so ka biya mun buƙatuna. Amma tun da ka shigo ɗakin nan, falo baka isa ka leƙa shi ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, gashi nan, daga nan ka shiga toilet ka yi wanka, in yaso zan ɗauko maka doguwar rigar barci. Shiga ciki. Allah ya ka san nan. Abin da ya kawo ka gidan nan, wallahi muna nan da ba dai buƙata ta ba, wallahi sai ka biya ta ko sama da ƙasa za ta haɗe.
Cikin gidana ina ta nazari, ya zan yi ne in kauce wa mugun zama, mugun.